Security.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yannena, ƙannena, abokaina, kowa da kowa, jami'an tsaro, ina yi ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina son in ƙara godiya ga iyayenmu mata. Lokacin da mai girma gwamna ya zo ta kamfen, kun hito ƙwanku da kwarkwatarku kun goya muna baya. Lokacin zaɓe kun hito hannu da an maza mun koma cikin inuwa, amma kuna tsaye cikin layi sai da kuka tabbatar da Dauda ya tabbata gwamnan jihar Zamfara. Muna ƙara godiya gare ku iyaye mata, kuma yau ma gashi kun nuna muna cewa kuna tare da mu. Duk inda ni duba hijabi nika gani, iyaye, yanne, abokai, classmate, kowa da kowa duka sunan na gane su ta ko'ina. Ina ƙara godiya gare ku, kuma ina tabbatar muku da cewa wannan abu da za mu yi somin taɓi ne gare ku, insha Allahu. Za mu dawo, za mu ƙara dawowa, kuma za mu ƙara dawowa. Bisa ga wannan abubuwa da muka zo mu yi, mun ga ƙoƙarin da mai girma gwamna yake yi ta hanyar kawo tsaro, tattalin arziki, kiwon lafiya, harkar ilimi. To mu kuma menene za mu yi matsayinmu na matasa, 'yan uwa, aminan shi, domin mu yi complementing effort nashi? Shine muka ga ya kamata mu ma mu fito da wannan tsarurruka na ba da tallafi domin rage raɗaɗi ga halin da ake ciki. Kuma waɗanda muka ga ya kamata mu fara da su, su ne mata, domin su ne iyayenmu, su ne a cikin gida, ko mu kawo ko gan mu kawo, za su yi dubarar duk da za su yi su ga cewa da mu da 'ya'yanmu mun ci. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. To insha Allahu yau za mu ba da tallafi na atamfa da shinkafa da kuma naira 5,000 5,000 insha Allahu. Duk macen da ta zo nan wurin, insha Allahu ba wadda za ta koma gidanta hannu sake, insha Allahu kowace za ta koma da wani abu in Allah ya yarda. Muna ƙara neman addu'a ku don Allah da ku taimaka ma mai girma gwamna da addu'a. Saboda kun ga halin da jihar Zamfara take ciki, mutumin nan mutumin kirki ne. Wallahi bai zo da yunwan mota ba, bai zo da yunwan gida ba, bai zo da yunwan sutura ba, bai zo da yunwan abinci ba, ba kuɗin ku ba ne gaban shi. Har ko yaushe yana yawo ƙasa-ƙasa da cikin gida ya ga ya za a ya kawo ci gaban ga jihar Zamfara. So don Allah muna neman addu'a ku har ko yaushe a taimaka ma mai girma gwamna da addu'a.
In Allah ya yarda, Zamfara za ta kai inda kowa zai kwanta gidan shi ya bacci, ya tashi ya bacci, ya je gona lafiya, ya je kasuwa lafiya, ya je kuma wurin aiki lafiya. ‘Yan uwana, iyayena, mutanen al'umma Shinkafi, ni ɗanku ne, ƙananku ne, yayanku ne. To na zo ne nan domin in nuna ta gudunmuwa da nake iya bayarwa. Ba zan yi maku ƙarya ba, ba zan yaudare ku ba, ba zan yi muku alƙawalin da ba zan iya cikawa ba. A yi haƙuri da mu, wannan shine abin da Allah ya hore muna, kuma shine muka ga muna iya baku ba tare da ƙarya ba ko wani alƙawalin banza. Muna neman addu'a ku ko muna neman goyon bayan ku a koyaushe. Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimaki jihar Zamfara, Allah ya taimaki Shinkafi Local Government, Allah ya taimaki Najeriya ga baki ɗaya. Ina godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Na gode, na gode.
Malama, za mu so mu san suna.
Sunana Uwani Shu'aibu.
To ga kin amfana da wannan buhu na shinkafa, wace godiya zaki ga Honorable Ibrahim Musa Shinkafi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina godiya ga wannan ƙungiya ta G15 da kuma shi kan shi Ibrahim Musa Shinkafi. Ubangiji sarkin da an sarki, Allah ka cika mashi nuhi ne. Allah ka taimake shi, ka cika mashi nuhi ne, ka taimaki wannan ƙungiya, ka taimaki mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.
Malama, za mu so ki gaya muna suna.
Sunana Safiya Musa.
To Malama Safiya, gashi kin amfana da turmin atamfa, wace godiya ce zaki yi ga jagororin G15?
Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya kai su gida lafiya. Allah ka ba su nasara. Allah ya sa abin da sun gato da shi na alkhairi, Allah ya cika masu. Mun gode sosai, Allah ya tsare masu, Allah ya kiyaye.
Malama, meye sunanki?
Sunana Amina Aisha.
To Malama Amina, gashi kin amfana da turmin atamfa, wace godiya gare ki ga G15?
Muna ma G15 godiya, Allah Ubangiji ya ba su sa'a cikin wagga tahiya, Allah ka ba su nasara da sa'a.